Yawwa, in shehi ya tashi na jikin mambari a yi haƙuri da Allah. Nan ku yi adalci, ku duba mutane a zaune, kun tare musu don Allah, ku yi haƙuri. To ku zauna ma, in kun zauna kuma ai za ku gani ba kowa a gaban ku ai. Eh, malam je kake. To ai kana ji magana yan society ma gaba ɗaya security kaga su ba ko ɗaya ma gurin.
Bari ya wuce.
Ya ne muku sallama. Yana wa kowa barka da zuwa, yana Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa a yi taro lafiya, Allah ya kai kowa gida lafiya. Allah ya haskaka zuciyar mu da hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara lafiya.
Allah. Nan dan Allah ku saboda yana yanke wannan ɗin. In dai aka tsaya tsaye a nan yana yanke wannan. Guda biyu.
Kun haƙura. Sun ce in tafi, ana ƙara lafiya. Wai ai haƙuri, sun ce in tafi. Ana ƙara lafiya. Eh, ai. Su ba san da garin ba ai.
Ga wani can.
Kai. Kai, Allah kuma jariya wai.
Nan wurin.
Bara a gani.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
Sun ce wani tare mu.
سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا
Wannan ɗauka ba za ta yi mun ba. Wannan ɗauka ba za ta yi mun ɗauka ba.
الأمي وعلى آله وأصحابه وذرياته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya zagayo da mu wannan wata mai albarka, watan da muke haɗuwa mi munasaba da ƙaunar Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Da fatan Allah ya saka muku da alheri. Duk wanda ya zo nan Allah ka faranta masa. Yadda aka zo lafiya Allah mai da kowa lafiya. Yadda aka fara taro lafiya Allah ya sa a gama lafiya. Allah ya ƙara muna ƙaunar Annabi Muhammad. Allah ya kaddara muku ganin shi Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Allah sa an dace. To kamar inda na sha faɗa, shi annabi annabin duniya ne, kuma tun da duniya take ba ta taɓa ganin annabi irin Annabi Muhammad. An yi annabawa iri-iri, kala-kala, daban-daban a wannan duniya wanda sun isar da saƙon sarki Allahu, ba ikitilaf, ba saɓani akan kalmar la ilaha illallah. Shi sa wannan annabi wannan Allah yi mana kyautarsa, ya yi mana baiwa da shi. Dama Ƙur'ani ya ce mai tsarki irin wannan taruwa da za a yi ita tafi cancanta a taru don a yi farin ciki da murna da girman annabi. Allah ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Haka Qur'ani dama ya faɗa. Allah ce ka faɗa bi fadlillahi da falala Allah wacce ba kamata. Menene falala Allah a sama da ƙasa wanda ba ka masa wane ne? Annabi Muhammad. Sai Allah ce wa bi rahmati, sai ce da rahama Allah wacce ba ka mata. Waye rahama Allah din gurungum? To Allah ne ta sai ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. To alamina ɗin nan tsaya ka ji yanda take. Mutanen duniya gaba ɗaya sunan mu alamina.
An gane mala'ikun da muke tare da su gaba ɗaya sunansu alamina, aljanu ma sunansu alamina, dabbobi da bishiyoyi sunansu alamina, tsuntsaye, ƙwarika, itatuwa sunansu alamina, kogi da abin da ke cikinsa gaba ɗaya sunansu alamina, ƙasa tun daga ƙasa ta ɗaya zuwa ƙasa ta bakwai wa mata tartara da ƙur'ani ya faɗa sunanta alamina. To tsaya a nan, tafi sama ta ɗaya, tarkato min ita da abin da ke cikinta, sunanta alamina. Sama ta biyu da abin da ke ciki sunanta alamina. Sama ta uku da abin da ke cikinta sunanta alamina. Sama ta huɗu da abin da ke cikinta sunanta alamina. Sama ta biyar da abin da ke cikinta sunansa alamina. Sama ta shida da abin da ke ciki sunanta alamina. Sama ta bakwai da abin da ke ciki sunanta alamina. An gane abin da ya sha mustawan sunansa alamina. Baitul Ma'mur da mala'ikun sunansa alamina. Lahu da kalamu sunansa alamina. Hijabai gaba ɗaya, fadoji gaba ɗaya sunansa alamina. Rana da wata, taurari, girgije, ruwa, tsawa, walƙiya sunansu alamina. Kursiyin Allah sunanta alamina. Al'arshin Allah sunanta alamina. Wane ne bai ci arzikin Annabi Muhammadu ba? Ko akwai shi? Yasa da Allah ta sai ɗungurungum ice wa ma arsalnaka illa rahmatan, ba mu aike ka mun sake ka duniya ba sai dan ka zama rahama ga halitta baki ɗaya. Abinda ba alami na ba abu ɗaya ne tak, shine Allahu. Amma duk abin da ka gani a sama ko a ƙasa ka ji ko labarinsa sunansa alamina. To kaga kenan shi wannan annabi da Allah subhanahu wata'ala ya yi mana labari da shi, mu al'umma annabi mu gode wa Allah da Allah ya ɗauko kyautarsa sai ya ba mu mu ne al'ummarsa, shi ne annabinmu. Akwai abin da ya fi wannan daɗi? Ba abin da ya fi wannan daɗi, ba abin da ya fi wannan girma. Shi sa wajibi ne maulidi kamar yanzu aka fara shi. Kaga dai gashi watan ya fita ko? To mu yanzu ma kamar tunzura ma aka yi in dai maulidin Annabi Muhammadu ne. To kullum kullum ma ranar maulidin manzon Allah ce. Wajibi ne ga musulmi ya tsaya, ya dage, ya miƙe wa kansa. In ma a zuciyarka ba manzon Allah, ka buɗe memorin ƙwaƙwalwarka ka cuccusa mata ƙaunar Annabi Muhammad. Dan ka zama ɗan gari inda aka waye da annabi. Yanzu fa yayin ƙaunar manzon Allah ake. Birni da ƙauye, saƙo da loko, ko ina ka je annabi annabi, manzan Allah manzan Allah, rasulillahi rasulillahi. In aka baka a baya to kai ka janyo kanka. Isa Allah subhanahu wata'ala ya ce wato ainihin fabizalika, saboda wannan falala, saboda wannan rahama, falyafarahu, ku taru ku farin ciki. Yanzu kowa nan shauki ike da ƙaunar manzan Allah. Allah ce huwa, wannan taron da murnar da kuke, huwa khairun mimma yajma'un. She ku cancanta ma ai ku taru a kansa, a ce wannan taron dan wa aka yi, a ce dan Annabi Muhammad. Akwai abin da wannan daɗi? Yanzu akwai 'yan jiha-jiha nan da suka bajoyinsu, akwai 'yan ƙasa-ƙasa ma da suka zo nan, duk na san su. Kawai ba zan fito in ce wane da wane wa, amma na san jihohin, na san ƙananan hukumomin gaba ɗaya. Sai dai kawai a tattara gaba ɗaya mun yi munasaba da ƙaunar manzon Allah. Allah saka da kowa da alheri. To ban san yau inda za a ɗauka ba. Ai annabi ne ga faɗi ga zubi ga tsawo. Allah saka da alheri. Shi sa ban san ma inda zan shato ba. Ka san annabin ga faɗi, ga zurfi, ga tsawo, ga daɗi. Duk inda ka faɗa manzon Allah sabo ne. Allah saka da alheri. To ina kuke so in yanko? Eh? Ko ina ko? To Allah ya samu dace. To kamar inda aka sani, annabin nan annabin rahama ne, kuma kullum shi annabi kamar alkur'ani ne, sabo ne. In aka faɗe shi sai ka ji tamkar a lokacin ake faɗan manzo Allah. An faɗa ka ji daɗi, an sake faɗa ka ji daɗi, in an kuma faɗa daɗin za ka sake ji. In bar da annabi ba mai wannan karamas, in bar da shi ba mai wannan mu'ujizas. To kaga a nan sai mu ta godiya ga Allah subhanahu wata'ala, mu gode wa Allah, mu ƙara gode wa Allah. Dan wannan wallahi duk wanda kaga ya zo maulidin annabi, Sai an tantance shi a fadar la ilaha illallah. In ba a tantance ka a nan ba, ai ba za ka zo gun maulidi ba. Wannan baya ciki ma kyamatar abin yake yi. Amma wannan Allah ya sanya da shi kullum zuciyarsa tsuma take ya bar komai ya tafi jin Annabi Muhammad. Allah ya saka da alheri. To, kamar inda na faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam inda za mu ɗauka shi ne, dama kullum ina burin in faɗi wajen, na ɗan sassaki ma wasu daga cikin karatun, kamar inda aka sani a cikin Albidaya wan Nihaya, tarihin Annabi na awa 500, Allah ya taimaka don godiya ga Allah aka yi shi, kuma da aka yi shi Allah ya taimaka aka haddace shi awa 500. Kaga wannan ai baiwa ce ta Allah. In Allah bai lamuni ba za a yi haka? To mu da muka san annabin muke faɗarsa, wallahi haddace shi ne awa 500 ɗin. Duk inda ka taɓo mun agun da ka zan gaya maka shi, ko ba don komai ba, duk abin da za ka gaya manzo Allah bai kai cikin cokali ba. Inda annabin yake da ina nan kawai godiya ake. Na sha faɗa in ce wa amma bi ni'imati rabbika, to ita muke yi. Allah ne ya ce da annabi ba laifi ka gode ni'imar da muka yi maka. Ba kai na kirkire ka a fada ta, na ce ba kamar ka, na zaɓe ka, na kai ka inda ba a zuwa ka je, ka ga abin da ba a gani kuma ka gan shi. A to ka gode wa Allah, annabi gode wa Allah. Mu kuma aka ce wala in shakartum la azidannakum wala in kafartum fa inna azabi la shadid. Mu godiya zami dan Allah ya ƙara mana. Na faɗa na ce Allah bai mana kyauta ba, Allah bai mana baiwa ba, Allah bai mana albarka ba, Allah bai mana rahama ba sai da ya ba mu Annabi Muhammad. A to kaga ko dan wannan ai ma gode wa Allah. Alhamdulillah. To yan uwa, inda zan ɗauka anan shine kamar inda na faɗa. Dama an sa faɗa, amma ina so in fito da wasu abubuwa ne a nan. In mun duba za mu ga Allah subhanahu wata'ala yana rufa akan kansa, ya sa hijabi 70,000 a nan, ya rufe kansa 70,000 a baya, tare da Allah bai da gaba bai da baya, amma dan ya nuna halitta irin tsarin yanda ya sa hijabi 70,000 a nan, 70,000 a nan, 70,000 a ƙasa, 70,000 a sama, 70,000 a tsakiyar gefuna, 70,000 so takwas. Allah ya sa ya lulluɓe kansa gaba ɗaya. Amma dan Allah ya nuna girman Annabi Muhammadu, Allah ya nuna buwayar Annabi Muhammadu, ya nuna mana isa irin ta manzan Allah, ya nuna mana manzan Allah shine ni'ima, shine rahama, shine musulunci, annabi kuma shine imani. Idan ba manzan Allah ba imani, in ba manzan Allah ba musulunci, don ba za ka yi imani da Allah ba sai da annabi. Shi yasa na taɓa cewa aka yi ta magana na ce Allah bai da imani, aka yi ta cewa kai ya ce Allah bai da imani. Na ce to in ya tashi imanin da wa zai yi? Aka ce babu. Na ce to ba yi da shi ke. An gane, amma sai ya ɗauki manzo Allah, isa manzo Allah zama imani, ya zama musulunci. To ƴan uwa, kullum kamar inda nake faɗe shi manzo Allah sabo ne fil. Da Allah ya tashi dan ya nuna mana girman annabi da buwayar annabi da isar annabi, Allah subhanahu wata'ala sai ya ƙirƙiro arwahu kamar inda aka sani 124,000 na annabawa zalla. Allah ya buɗe hijabin almajadi sai ya sa waɗannan arwahu na annabawa ba jikinsu. Allah ya ce jikin naku za mu ƙirƙira amma sai nan gaba. Allah subhanahu wata'ala ya kuma ƙirƙiro arwahu na annabawa manzanni wanda za a karɓi saƙo a hannunsu. An gane, su kuma su 312, amma badda ruhin Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. To kaga anan Allah subhanahu wata'ala sai ƙirƙiro arwahu tun daga ruhin, an gane, wato aljanin nan da ake ce mai ifritu, har izuwa aljani sahari maridi. Allah ya ƙirƙiro arwahun su tara su a gu ɗaya. Allah ya ƙirƙiro tun daga ruhin Adam har izuwa ƙarshen ɗa ko ƴa nan gaba da za a haife ta. Allah ya ƙirƙiro ruhin duk mun nan gaba ɗaya mu nan mun girmi duniya, tun ba duniya muke, amma a ruhi jiki ne. Allah ya ce daban za a fidda jikin, sannan mu rarraba shi ƙasa-ƙasa, Kowa mu bashi gidansa a jiha jiha, sannan mu ɗauki ƙaramar hukuma ƙaramar hukuma, sannan mu ɗauki a ƙaramar hukuma mu ɗauki ward ward, a cikin wannan mu ɗauki unguwa unguwa, mu ɗauki gida gida, mu ɗauki iyaye daban, surukai daban, ‘ya'ya daban, mata daban, kakanni daban, nasaba daban, kama kamar kuma duk daban. Allah ce zan muku. Kuma gashi Allah ya mana, ba ya mana ba? Kowa nan da an ce baban mu Adam, amma da an ce waye baban ka sai ka ce Wale. To kaga anan kowa kaga da nasa kenan, ko ba haka ba? To wannan haka Allah ya tsaro. Allah subhanahu wataala ya kirkiro tun daga ruhin wato mala'ika Jibrilu har izuwa mala'ikan nan ruhu, har izuwa mala'ikan da ake ce masa ruhuhu. Wani mala'ika ne a taska al'arshin Allah, saboda yawan kawunansa, saboda yawan goshinsa, idan ya faɗi ya sujjada gaban Allah kirim, daidai take da sujjadan mutan duniya farko da ƙarshe sau bakwai, saboda girman da Allah ya bashi. Da manzan Allah ya je ya samu wannan mala'ika, sai ce makai, na ga mala'iku iri-iri, amma ban ga mala'ika mai yawan kayuwanka ba. Kayuwanka nawa ne? Sai ce wallahi rasul ne ma ban san adadin kaina ba. To shi ma bai san kansa ba, adadin kansa bai shina ba. Ai dama Qur'ani ya ce la ya'lamu junuda rabbika illa hu, ba wanda ya san adadin rundunar Allah sai shi kadai. To kaga anan yan uwa, Jibrilu yace ya Rasulullah, adadin kan wannan mala'ikan Allah ya rubuta a cikin Lauhul Mahfuz, Allah daidai ike da al'ummar duniya farko da ƙarshe ninkin su bakwai. Shi yasa annabi da yazo yake cewa da sabbai, ku girmama Allah, ku ji tsoronsa, mabuwayi ne, in biyayya kake zai kashe ka, in fanɗarewa kai ma zai kashe ka, to tsaya kai ma biyayya, ka kyautata, yau da gobe za ka koma yana marsadi. Allah ina madakata, ya zura kowa ido, ya ce kowa zai zo isame ni. Shi yasa Allah Qur'ani me yace in kayi aiki kanka kaiwa, ya ce man jahada fa wa man jahada fa inna ma yajahidu li nafsi inna Allah la ganiyun anil alam. Allah ya ce duk wanda ya ƙoƙari, ni ba niwa ba, in sama da ƙasa ta bauta mun, Allah ya ce ban karu ba, in sama da ƙasa ba mai imani ban ragu ba, inda aka tadda ni Allahu haka za a banna Allahu, ba a daɗa ni ba a rage ni. To ka ji sifa Allah, ba ka fa Allah ba, ka girmama shi, ka rungume Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, ya zama shine komai naka a rayuwarka. In ka samu manzan Allah ka samu Allah, idan manzan Allah ya sille ma Allah ma ya sille maka. To Allah ya tara wa'annan arwahu gaba ɗaya a gu ɗaya, to dan Allah inuna duk halitta kaf, inuna musu waye manzan Allah, ya darajarsa take, ya albarkarsa take, ya buwayarsa take, ya isar annabi take. Allah sai ya ce da manzan Allah ya fito daga wancan la ilaha illallah, taskar Allah kenan, ice je ka shiga cikin arwahun can, cikin yan uwanka. Manzan Allah ya fito daga nan ya toma la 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 ya danne duk wani mala'ika, ya danne duk wani annabi, ya danne duk 'ya'yan Adam, ya danne aljanu, aka yi tsif aka yi shiru. Kaji wa dan wai ka san girman annabi ba wasa bane. Shi sa in Allah ya ba baiwa, kagan Allah ya ba baiwa ka riƙe annabi, wallahi shikenan komai naka ya daidaita, komai ka same shi a gun Allah. Shi sa Allah ce shi ba halitta ba ba amfani ke da ita ba, kawai wannan ice ku riƙe ku bi, sai ce manzan Allah ne. Abu bakwai Allah iwa annabi Muhammadu, ya ce farko duk duniya ba wanda za ka ƙarar da shi sai dai ƙarar da kai. To ka ji matsayin annabi, ba zai ƙarar da kowa ba sai dai kowa ya ƙarar da shi annabi. Haka ne ko ba haka bane? Haka Allah ya masa. Ka ji ɗaya kenan. Sai Allah ya ce to tunda haka ne za a haife ka mai ilimi. Shi da ilimi aka yi manzon Allah, bai taɓa karatu a gun wani ba a duniya. Sadda izo ma Allah ya ce duniya ma jahila ce, sai Allah mai da kowa jahili. Aka yi manzon Allah da wayo, aka haife shi da hankali, aka yi manzon Allah. Ka san kowa koyi wannan iki, to amma shi annabi da wannan aka haife shi.
Aka yi manzon Allah ya iya tafiya, ya iya zama, shi bai yi dabo ba. Manzon Allah bai taɓa yin dabo ba. In mahaifiyarsa sai da Amina ta kwantar da shi, sai ta ga ya miƙe tsaye, ya zama murabbi zaman huɗu, har ma take rasa ya yake. Akwai gadonta na katako zai tudun haka, sai ta kwantar da annabi a kai, sai ta fito waje kanta sai ta da annabi a can a kwance, sai ta ce a'a, faɗowa kai ko kuwa ne ya sauko da kai? Ta leƙa waje ba kowa, kuma ga annabi ya sauko da kan gadon. Sai da Amina ta rasa.